Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Afwan, masu girma manyan baki na high table da masu girma waɗanda nake fuskanta. Muna farin cikin haɗuwanmu a wannan taro na sake yaye wasu zaratan zaman lafiya. Alhamdulillah, afwan, ban zo da niyan zan ce wani abu ba, to amma dai kaddara ta riga fata, gashi an ce in ce wani abu. To alhamdulillahi, abu na farko shine sunan ne yake ta jan hankali na tun da aka zo nan, don haka kowanne zan yi magana a kansa ne na minti 1. Shababul Faida, Shababul Faida, kun kusan me aka sa muku sunan? Wani abu ne wanda mutumin da aka haifa dan shi ya iso duniya dan ya aikata, wato shine ya samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaba ga umman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu. A Shehu ba komai bane banda ramzi na zaman lafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi a cikin addinin Musulunci, assalam. Ta dalili babba, za ku iya gani a cikin tarihin Shehu akwai abin da mutane ba su lura da shi. A yayin da duniyan Musulunci da duniyan kafirci da kowace irin duniya, wacce ta yadda da Allah ba wata yadda da Allah ba, kowa a daidai wannan lokacin takobi yake ɗauka ko kowane irin makami da yake da shi saboda ya kasabin jama'a ko ya kasabin fili. Kafin zuwan Shehu mun ga cewa kusan duka mujahidan Musulunci ba su iya tsaida abin da Shehu ya iya tsaida shi da zaman lafiya ba sai da makami. Dukkan mu nan 'yan ƙarƙashin daular Shehu Usman bin Fodiyo ne. Shehu Usman bin Fodiyo duk abin da zai yi, har hijira irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, amma kafin ya tsaida Musulunci sai da ya ɗauki makami ya yaƙi sarakuna. A lokaci a shekaran da Shehu na ya zo a cikin wannan yanayin da musulmai duka su Shehu Umar bin Futi, Shehu Umar Tal ake ce masa, da su dukkan waɗannan mujahidan samu Ture, duka kowa yaƙi yake yi ya kafa irin abin da Shehu ya kafa. Ba wanda yake da mutane kamar yadda Maulana Shehu Malam Muhammadu Suru ya faɗa, ba wanda ya iya da takobinsa, ba wanda ya iya samar da mutum miliyan 50. Amma Shehu ya zo da abiyat, da abiyat ya zo ya tara waɗannan jama'an. Aka haife shi a shekarar da aka kasa Afirka a faifai. Turawa suka zauna suka sa map ɗin Afirka a teburin dinner, suka yi dinner, kowa ya yanyanki nasa, ke Faransa ga naki, ke Ingila ga naki, ke wane ne, da haddu saif. Kafin su iya kafa wannan abin da ake kira a Najeriya, duk dabara irin ta Bature, sai da ya zo ya kashe akalla akalla ko a Sokoto sai da ya kashe mutum 14,000. Amma duk da haka, a irin wannan lokacin ne, kamar yadda na faɗa, da duniyan kafirci da duniyan Musulunci, kowa in yana so ya tara jama'a, ko ga gaskiya ko ga ƙarya, sai ya ɗauki takobi. Amma Shehu bai buƙaci takobi ba. Ramzi ne na zaman lafiya da kwanciyar hankali. Bai taɓa yaƙi ba. Na difa'i wanda yana daga cikin waɗanda suke kara Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa li annan nabi al-hashimi dahara ma ghadha la sadda udwanan wa radda dalala. To shi na radda dalalan ma bai ba, na sadda udwanin ma bai ba, na difa'in ma bai ba. Baiti yake yi, yake koya wa mutane zaman lafiya, ya tara wannan jama'a. Ya Rasulullahi shafi'una. Wai sai aka ce wai ku yanzu kuma shababin wannan faidan ne, dama sunanta kenan, wannan zaman lafiyar wanda aka shirya aka tara jama'a aka kwantar da duk inda duk duniyar da aka je. Muna karatu lokacin muna makaranta, akwai wani ɗaya daga cikin gwamnoni, ba zan faɗi sunansa ba, ya haɗu da mu a makaranta, mun je gaishe shi a matsayin mu na 'yan Najeriya. Abin da yake ce mana kenan, ya ce ku ne wai aka ce ansarin mutumin nan, ya ce wai me yasa ba kwa dawowa Najeriya? Saboda aka sun ku in suka dawo Najeriya ne ake rigima, ku kun ki dawowa. Saboda haka zaman lafiya shine ramzin Shehu. Don haka kusan cewa don Allah ku alamomi ne na zaman lafiya, alamomi ne na zaman lafiya. Duk a sunayen da ake yi wa masu kaki, in dai namu ne na ahali, ban ga an zaɓa wa kowa sunan da aka zaɓa muku ba. Saboda haka don Allah ku yi aiki da wannan sunan.
Shine abin da nake so in ce a kanku, ku yi wannan sunan da aka sa muku. Kar ku ci amanan wanda ya kawo wannan suna, kar ku ci amanan wanda ya nashara wannan suna na gasken gaske. Zan ari wata aya daga cikin ayoyin Alkur'ani, duk da ba akan wannan abin ta magana ba, amma zan are ta, wai falahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'rufi. Ita wannan daidai wajen nake so ara shine muna ta gaya wa jama'a haƙoƙinmu da yake kan 'yan agaji, amma ba ma faɗa ma kan haƙoƙin 'yan agajin da yake kanmu. Don Allah mu kuma civilians mu taimaka mu fahimci cewa waɗannan mutanen suna da haƙoƙi a kanmu. Za a gaya musu cewa su ne first aid, su ne za ka gani a wajen maulidi yana tsaye. In taro bai yi ba, ba ka ganin, in baka gansu ba za a ga kamar taro bai haɗu ba, kamar an yi miya ne ba magi. Amma waɗannan mutanen, ina zuwa taruka in je in samu an yi abinci adadin asma'ullahi husna, amma a gama baƙi su cinye su, a koma ana sai musu ruwa da biskiti. Su ne suke tsaye, su ne suke bawa kowa peace a daidai wannan lokacin. In hanya ne wani ya rasa, ko da zan shigo nan wajen, su nake kallo su nuna min ta ina mata suke shigowa. Amma waɗannan mutanen ba a kulawa da su. Don Allah mu kula da haƙƙinsu. Ba taruka kawai za su yi ba, suna buƙatar gudunmawarmu. Aiki suke yi kamar yadda watakila zan ji cewa na ba wa musulunci wani lokaci wanda sai an gaya mun wannan taron, sai da aka dinga tuna min, aka dinga gaya mun. Dan agaji yana bacci a gidansa, za a ce masa akwai taro, sai ka ce soja zai fito ya taho. Ba a mai wani, ba a bashi wani date, an koya masa aikinsa cewa nan take shine mai tasowa ya zo yi. Mutanen nan ba salary ba ne da su ba, kawai daɗi suke ji akan su, suna so su ga cewa sun hidimta wa musulunci. Hidimar su ta wajaba akan mu, ba yadda muke jin muna da 50% na haƙƙi a kansu na su ba da wannan zaman lafiyan. Don Allah suna ciki. Dukka 'yan agaji, kowane irin kala, fari ne, baki ne, blue ne, ko ma menene, don Allah mu tuna a tarukan mu waɗannan bayan Allah suna da haƙƙi. Na sha kasancewa a organizing taruka, mu kwana mu yi a cikin hall ɗin nan. Zan kwana a zaune ina shirya an ga cewa taro ya tafi daidai, kuma da 'yan agaji za a kwana. Amma zan ga duk wanda na kawo don mu yi aiki tare, an bashi abin da za a bashi, amma 'yan agajin nan zan ga ba wani abu aka basu ba, la'alla sai kuɗin mota. Wani lokaci ma da rikici za a samu kuɗin mota da za a sallami waɗanda aka ɗebo. Don Allah mu canja wannan tunani, mu yadda da cewa tamkar shigowar waɗannan wani haske ne, kamar yadda Shehu ya sha kawo mana haske babu iyaka, la tu'addu wa la tuhsa a cikin abubuwa, mai da cewa su ma zuwan su wani haske ne da yake nuna cewa za a samu canji a yanda muke kallon 'yan agaji. 'Yan agaji ba bayi ba ne, 'yan agaji ba wajibi ba ne kawai a kansu ba, su ma wajibi ne a kanmu. Shi sa na ce zan waccan ayar wacce take cewa haƙƙin da suke da shi, wato maza suke da shi akan matansa, haka matan ma suke da shi a kansu. Saboda haka haƙƙin da muke da shi akan 'yan agaji, haka 'yan agaji suna da haƙƙi a kanmu. Su kula mu, mu kula su. Wannan shine ɗan abin da zan iya cewa, kamar yadda na faɗa cewa wato kaddara ce ta kawo na wajen, ban zaci zan ce komai ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.